Wato idan mai sauraro yana biye da mu a wancan shiri da ya gabata, mun tsaya ne a inda wato ka je ka kulle wannan gida kuma ba ta da mukullin gidan, baya ga lokacin da ka tarar cewa ta yi fashe-fashe, ta yi wane ne, ka canja mukulli. To kuma gashi za ta dawo ba mukulli, an turo kuma ka ba da mukulli. Me ya faru daga nan?
Eh, to daga nan da ta turo a ba da makulli, sai na ce ba zan bayar ba. Sai da yamma ta yi, mahaifinta ya dawo, sai na je da kaina gidan, na yi sallama, na fito, na gaisa, na ɗauki makulli na danƙa masa. Saboda gudun abin da ka je ya zo, duba da abin da ta yi a baya.
Kana tunanin ka ta ƙara yi ko ya?
Yauwa, saboda kin san abin an ɗan samu damuwa, akwai yayarta wacce ita take binta, to ba ma ɗan jituwa da yayar, kuma da yayar ake komai da komai.
To.
Kusan ma ita ce take ɗan tunzura abin, take ziga ta.
To amma me yasa ku ba kwa jituwa ka ta kamar sarkaka za a ce?
Kafin in auri kanwarta akwai abokina da yake soyayya ne, to kuma ita tsohuwar alaka ce, mun yi makaranta islamiyya tare da yayar, eh.
Ita yaya? Ka san wani lokacin ana haka sai ka ji mutum baya so ka so kan wasa ko da namiji ne.
Yau wato ni monitan ajin su ne kuma a lokacin
Ka zana ta kenan.
A kawai da wasa da abu dai haka kawai dai ni ban mata ba.
Eh, jinin ku bai haɗu ba dai.
Yau jinin mu bai haɗu da ita ba.
Na gane irin abu.
So
Yanzu kada ma akwai wanda jinin ku zai haɗu ba kenan.
a to gashi ne dan adam ne fa ni.
Biya biya mu je zuwa.
So da na ba mahaifinta mukulli, sai suka ce to dan ba su kwana 2 za su gyara kayayyakin ta sai su dawo. Na ce ba komai. Bayan kwana 2 kuwa suka je suka mammai da suka share gida, suka mai da komai da komai, labulaye da waye da waye da aka Gida dai dawo ras yadda yake.
Gida dai da ras yadda yake.
Ta dawo. Da ta dawo, ina ga dan faɗan da suka yi mata ne da shigo. Bayan na dawo da daddare, na zo na tarar cewa tana gida. Na yi sallama, ta amsa, na shiga, tunda dai na san lokacin ta dawo. Ni na riga na ci abinci, na iso already a gida.
Ba ɗan yi kunshin haka tsiran amarya ko kaza?
A'a, ba abin da na kunsa. Ni ba abin da na siyo, ai tsakani da Allah kenan, ba abin da na siya. Kawai dai na san na zo, da na zo gida sai na tambaya me za ta ci, musamman ma da na tambaya yara na sun ci abinci, ta ce eh sun ci abinci. Ce ko za ku ci dai wani abin ku gaya musu. Ce a'a, ba abin da suke so sai da yanko shayi.
A siyo.
Na fita na karɓo musu, aka yi wannan ta wuce. Ba ta yi min ba wata magana dai da muka yi dai a lokacin.
Da a yafi juna nawa duk ba ku yi ba?
Yawwa, eh, ba mu yi ba. Ai na gaya miki tana da wani abu. Ita gani take a duniya in ta ce maka dan Allah wane ya haƙuri, to ta faɗo. Ajinta ya zube.
Ta sauka ƙasa kenan.
Yawwa, eh. To ita abin da bata iya ba kenan, dan ko irin gabar da ake yi a zaman gaba baya wuce dai wannan kalmar ce ita ba za ta iya faɗa maka ba. Domin bari an gaya miki wani abu, wallahi duk ranar da ta ce min ina kwana, mun tashi da safe, to tabbas na san an yi wani laifin ko kuma an yi faɗa.
Haƙuri. Eh.
In muka yi faɗa aka yi wannan gaba, a ran da aka shirya, to ranar zan samu wannan gaisuwar.
Shi ne za a gaishe ta? Eh.
Shi sa ma ni gaisuwa ban ma sa ta a ka ba.
Kana nufin ka ce kai baka samun gaisuwa da ake yi? Zaka ga kamar a yi gaisuwar safe, a yi ta dare, sannan da dare duk ba a samun su.
Saboda tsoron na riga na sani. Ta Allah ya kiyaye. Ni dai ban sa ta a ka ba, kuma shi sa ban ma damu da gaisuwar ta ba, ko a yi ko ka a yi, duk ɗaya ne a gurina.
To. Ko a yi ko ka a yi ba.
So da safe da aka tashi sai ta ce min da abin da ya faru in yi haƙuri. To a karo na farko na ji daɗin wannan abin sosai.
A karo na farko kenan.
Sai na ce to shikenan, ba komai, komai ya wuce. Ban tsaya mun yi wani dogon zance ba, sai bayan da na dawo daga kasuwa da yamma tukunna sai na same ta. Sai na ce to kin ga wannan abin da ya faru tsakanina da ke, lillahi wa rasuli, daman na gaya miki, na ce miki duk lokacin da ka fita kake so ka yi wani abin, to kar ka zo ya wuce tsakanina da ke, zai zama matsala a tsakanin mu.
Matsala.
Mun shirya amma wasu ba su shirya ba.
A iyaye.
Na ce to kin ga wannan abin da kike a gidanmu, wallahi babata ko ɗan riko ta ɗauko ba ta so a yi mai haka ba, balantana kuma ɗan da ta haifa. Da haka ki je gidanmu ki ce wa babanmu ta yi haƙuri, wannan abin da ya faru kuskure ne, sharrin shaiɗan ne, tsautsayi ne. Sai ta ce ita Allah ya kashe ta, ba baban mu ta yi wa abu ba, da haka ba za ta yi ta ba ta haƙuri ba.
Ta faɗa.
Ta faɗa min haka, ni da ita na ce to na ce to shi kenan, ba komai.
A wannan nasiha da kuka
Ni kuma ganin haka sai na ce to kyautatawar da nake a gidan nan, in dai ita ce ta jawo ake wannan artabin, to na daina yi. Saboda zan yi zaki mamaki cewa ina zuwa gidan abokanai haka. Ni zan je gidan aboki in ga baya iya rabin kyautatawar da nake iya yi a gidana, amma zaka tarar biyayya da yawa da abin da ake.
Ana ta masa biyayya.
To sai na ga cewa to ni me ya jawo ni ba a yi min haka?
Kai ba a yi maka. Kuma bayan kai kyautatawa ka tafi ta aboki.
To da na ga haka kawai sai na soke wannan kyautatawar da nake yi. Gidana aka daina abinci da duk wani abu da kika sani na material da za a ce ko an sa nama ko kifi ko waye na daina.
Kuma kana da shi?
A to ina da halin da zan yi mantin da dai daɗin ina yi. Kawai sai na daina yi.
Na gane. To irin wannan kamar dai irin jan kunni kake so kai mata kenan.
Hatta fiye wata sai da daina siyo mai sanyi.
Sai dai kawai in siyo normal pure water in ajiye ke da aka kwana biyu mako.
A wai da mai sanyi kake so?
A ai a jikin ina gaya miki muna unguwarmu da haka komai za mu samu enough. Da haka irin ɗan abubuwan da ake kawowa ma daga gidanmu ko mahaifiyata idan ta samu za ta aiko gidana abinci da shi ko wai, sai na ce da a daina. Sannan pure water na daina siyo mai sanyi da aka kwana biyu ma na daina siyan pure water, na ce ai gidansu kowa ma normal ruwa ake sha, ni ma A sha normal ko zan siyo nawa guda biyu ko uku in shigo da shi gida.
Ake sha. A to kuma ga yara suna
Wanda ni zan yi amfani da shi. A'a, ai ƴaƴana da ni normally ta sani wallahi ina ga ɗana sai da aka yaye ma bai san menene pure water ba. Sai dai in ya gani ya ɗauka kamar abun wasa ne a wajen shi.
Eh, wato kai da ita ne kawai kai kake.
Kawai ni da ita muka daina wannan. Idan da safe yara na za su yi karya, na yadda in za su sha shayi da madara, musamman ma babban, to zan siyo iya tasa in zuba ya sha a gabana, in ya gama in ɗauke ragowar, in zubarwa ne ma in zubar, in ni zan da ke ni madara bata dame ni ba. To haka muka dinga yi. Da aka yi aka yi aka yi aka yi aka yi mun kai wajen kwana 11.
Kana wannan gashin kuma.
A haka ai ba gashin kuma bane ba. Ai duk abin da babu sakamako mai kyau haƙura ake yi da shi. Da na ga haka wajen kwana 11.
Kana haka ita ma ruwan ba ka
sai ta gaji. Sai ta ce sai ta tafi gidansu.
To.
Da na zo sai ban tadda ita ba. Sai gidansu aka ce aka aiko in zo. Sai na ce to. Sai a oke ba ni suka aiko in zo ba. Gidan mai walin nan mahaifinta ya samu ya masa magana, sai ya zo ya kira ni ya ce a takata ce ta je gidansu. Na ce eh ta je gida. Ya ce to me ya faru? Sai na ce ni ma ban san abin da ya faru ba. Sai ya ce to suna kiran muka zo mu je. Na ce to shikenan, muka je gidan. Gidan da gani da ita da mahaifinta da wannan malamin. Sai aka ce me ya faru? Sai ta ce ita gaskiya ba za ta iya wannan zaman ba. A ce gida tana zaune miji baya zaman hira da ita, baya mata fara'a, sannan duk wani social welfare na gidan shi ya kwashe, su janareto, kayan kallon shi.
Au kayan kallon ma duk ka kwashe?
Tun na ta dama ana yin wannan abin kanta da na ɗiba na baƙon wata.
To.
Na fice na baƙon wata kyauta. To kuma dama abokina ne a kasuwa yake min complain, na ce zo mu je gida an kana son janareto, muka je ɗauka na bashi.
Shi ma?
Kayan kallo da duk abubuwan da kika sani da na tattare na baƙon wata. To lokacin da muka yi hakan, ita kuma da ta ga na kwashe kayan kallo, kujerunta na falo ita ma ta kwashe.
Sai ta kwashe kayanta.
Ta kwashe kayanta, ban san dai inda ta kai su ba. So ana ta zaune a hakan ne, to sai ta gaji, shine ta zo wannan ƙara ta zo take gaya wa mahaifanta ga abin da yake faruwa. Ba na fara'a, ba na zaman hira da ita, duk wani abu na daina yi.
Kyautatawa ka
Da haka ita gaskiya ta gaji. Sai aka ce to ai ba a san me ki meye makasudin yin hakan ba. Sai aka ce to me kike so yi? Idan ina so ta dawo sai dai duk wannan abubuwan da na bar gidan nan da su in dawo da su.
Ta ce.
Sannan ita ma sai in ga canji a tattare da ita.
A tattare da
Idan ba haka ba, in dai ban canja ba, ita ma wallahi ba za ta canja ba.
Ta faɗa gaban iyayen naku?
Ta faɗa wallahi ga mahaifinta a zaune. Sai na yi shiru.
Ikon Allah.
Sai aka ce kai kaji, sai na ce eh to yanzu tambayan da zan yi. Sai na ce daman lokacin da na aure ta akwai sharaɗin cewa abinci sai an yi da nama, shayi sai an sha da madara ko wannan. Tun da dai ku ne kuka ɗaura auren nan. Sai suka ce a'a. Sai na ce dama a sharaɗin aure an yi cewa sai na kawo TV da waye da waye. Sai babanta ya ce ni gidana ma ba ni da su ma.
In ji babanta.
In ji babanta ya ce ni gidana ma ba ni da su. Sai na ce to lokacin da na yi tirsasa na aka yi na yi ko kuma a kyautata min aka yi na ga dama ne? Sai malam ya ce kyautata maka aka yi. Sai malam ya ce to ke yanzu shawarar da nake baki, tun da dai da ba dole kika yi mai yayi ba, to yanzu ma baki san lokacin da zai ba, kyautata masa ki gani zai yi miki ma fiye da wannan. Sai ta ce ita ina ai ita tun da dai ba zan canja ba, ita ma ba za ta canja ba, ita kawai a sake ta.
To.
A gaban mahaifinta. Sai babanta ya ce ta tayi, na ce ta tashi ta tafi. Sai babanta ya ce ta tashi ta tafi. Kai muka zuwa ne na mahaifinta da malam, sai nake cewa to ni yanzu abin da nake so ku wannan abin yau da zaman lafiya gobe ba zaman Ni abin da ya ishe ni haka.
Gobe ba lafiya.
Sai malam ya ce a'a ai haka damar rayuwa take, amma ka yi haƙuri.
Tun da ƙalubalen aure kala kala.
Sai na ce to amma kuna jin abin da take faɗa. Sai na ce babanta ni yanzu ɗan ga ka ku ne iyayena, shi ne magana ta ta ƙarshe. Idan ta ƙara cewa ta gaji da zama da ni in rabu da ita, to zan turo ta gida ta zauna, ina ga zaman gidansu ya fi zaman gidan mijinta. Sai baban sai malam ya ce a ba za a yi haka ba, kai shiru. Mahaifinta dai bai magana ba. Na ce wannan shine finally, domin ya kamata a ce ni nake kawo ƙararta abin da take ma, amma ni ina dannewa saboda ba na so idan mun samu matsala da ita Tun da dai zaman aure muke, za mu iya shiryawa. Amma idan iyayenmu suna yawan jin complain, lokacin za mu shirya su kuma su ji a ransu cewa kamar yawwa, eh, ko wani wannan ce ni ban zalunce ta ba ko ma menene, ai ya kamata a ce na fi complain saboda abubuwan da ake.
Suna cikin wani yanayi.
Sai malam ya ce min dai ayi haƙuri dai, shikenan, ka tashi mu taho. Dan bayan da muka taho gida, ya zo ya gaya mahaifina cewa gashi gashi abin da ya faru, amma wannan yarinya fitinanniya ce, gashi gashi ne. Sai ya ce cewa to amma shi ga shawara, abin da yake so da ni in samu ko bazawara ce in ƙara aure. Akwai abin da mace take jin cewa ta isa ta sakandanta a gida, irin abubuwan da ake, to idan aka yi mata wata kishiyar wata tana yin hankali.
Waye ce ka ƙara aure?
Malam ne ya ba da shawara, yake cewa Eh, yake cewa baban mu Alhaji, ayi kamata yi yaran nan ya samu wata ko bazawara ce ya ƙara aure da ita.
Waliyinka?
Hakan zai sa a zauna lafiya wani sa'in. Sai baban mu ya ce to shikenan, ya gode. Malam ya tashi ya tafi. Sai baban mu ya ce to kaji abin da malam ya ce. Sai na ce wallahi ni babu bani da damar yin aure yanzu. Sai nake cewa, yake cewa to shikenan, ka je dai ka ci gaba da haƙuri.
Da haƙuri.
Amma dai lalle lalle wannan akwai abin da laifinka ne kai kake jawo. Sai ce ni ma na san hakan, amma ba komai. Dan haka ran da ta zo aka yi wannan sulhun, washe gari ta koma gidana. Ta dawo gidana, sai ta zo ta ɗan yi dai ɗan maganganunta dai. A lokacin take ce min ai ba ta yanda za a yi daman in ji a raina cewa ina son zama da ita ko ina wannan ta, tunda dai 'yan mata a waje suna bibiya ta. Sai nake cewa to ai duk wanda kika ga mata a waje sun bibiye shi har ya saurare su, to a gidansa ne bai samu abin da yake so ba.
Abin da yake so. Kuma hakan ne?
Sai nake cewa, eh, haka ne mana.
Allah.
Nake cewa to ni me na rage yake a gidan nan har da kike tunanin cewa idan na fita da zan tafi kasuwa, ba kasuwa nake tafiya ba, yawo nake tafiya. Idan yawo nake tafiya, eh, to ta ake nake samu kuɗin da nake zuwa in yi wannan
Haka kace? Amma yaushe ta ce maka kana yawo?
Ai tun a lokacin ta faɗa, da na zo mai da magana muke yi, sai nake gaya mata wannan abu, nake cewa kuma ki gane wani abu, inda zan biyewa ta ƙawayenki ko irin wannan, wallahi Allah da jininki in ana abin da ya fi hawan jini da sai kin yi.
Eh, Kai ƙawan suna latsawa ne?
Ai ba wata ƙawarta, ina ga wacce bata latsa ba.
Allah.
Kawai dai Allah, amma kin san wani abu, ko da za ka yi wani abin ka dinga gudun abin da za ya na kusanci, mafi kusanci ya fi tashin hankali. Kuma ina gano Ina gano wannan irin amanar da muka yi ta soyayya kafin mu yi aure, saboda
Wato ka ce duk ɗan ƙawayen nata duka. Kai da ita. Ka ce da tino ta yi wuf da kai.
Kafin mu yi aure, wallahi Allah in aka ce min za ta yi min haka, wallahi ba zan yadda ba. Allah, saboda irin yanda na ɗauke ta da yanda ta ɗauke ni. Ko shakka babu a zamantakewar soyayya ta kyautata min, ni ma na kyautata mata. Kuma mun yi zaman amana a zamantakewar soyayya, saboda ko da wani zai aibata ni, in dai a zaman soyayya ni, wallahi ita bata isa ta aibata ni ba.
Haka ne.
Saboda yanda na nuna mata. To amma da aka zo zaman aure sai abin ya canza.
Sai ta canja.
ba haka ba. To da muka yi wannan magana ta rana ɗaya, na ce mata ke wallahi in dai tunaninki sai na siyo wani abu ko sai na canja, za ki canja a gidan nan, kar Allah isa ki canja.
A bayan kun dawo ɗin ma?
Ran da ta dawo ɗin nan, da na gaya mata haka sai ta yi fushi da tashi. Ta tashi ta tafi. Na gama daman karyawa nake, ina karya shi ne ficewa ta. Allah ina ga sai da muka kwana 16 bata kare min magana ba.
Ba magana.
Eh, amma kullum inda nake aje kuɗin cefane in zan fita zan ajiye a nan.
Za ta ɗauka kuma.
Za a ɗauka, za a girki. Ni kuma wallahi ban taɓa shakin ba, in na dawo zan ɗauka zan ci abincin da aka.
Au, ci kake kai ma baka fushi?
Ai ne ji sai ma.
Wasan girka ki kake.
Ai ta iya abinci.
Fiya fiya.
A ai kin san dole ka yabi mutum akan A ba laifi wallahi.
Gaskiya ka ce akwai iya girki. Shi sa gaba.
Dalilin ta ma ko wallahi ni ba na iya siyan abinci.